Sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum dai, kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau gani tare da Autan Ɗan Bunza, auta mai matasan dambe. Kuma masu kallo, idan kuka biyo mu har ƙarshe a wannan fira, za ku ji abin da zan tattauna da Autan Ɗan Bunza, musamman akan ci gaban da aka samu a dambe, sannan kuma wani ci gaba yake ganin za a ƙara samu nan gaba, ko kuma a shawarwarinsa wani ci gaba yake ganin zai bada shawara in an bi wannan shawara za a samu ci gaba a harkar nan ta dambe. Sannan za mu ɗan taɓo gumurzun da za a yi gobe Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, inda za a fafata dambe tsakanin Masheƙi, wato Autan Mamman kenan, da kuma wato Bahagon Ali Kawoje. Sannan za a fafata dambe tsakanin Dogon Sarƙa na ɓangaren Gurmaɗa da Sha'aike na Mamman na ɓangaren Jamus. Sannan za a sake fafata dambe tsakanin Dogon Ɗanladi na Geza da Ɗan Aliyun Ɗan Shago. Za mu tattauna da Autan Ɗan Bunza a wannan shiri. Ku biyo masu kallo. Domin kallon irin waɗannan katattun shirye-shirye, za ku bi tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da X, wato Twitter kenan. Sannan masu bin mu a YouTube, za ku bi mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Masu bin mu kuma a TikTok, wato X, Twitter kenan, da kuma Instagram kuma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Autan Ɗan mu, za ka gaida masu sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wai sun san ni, wasu ba san ni ba.
A babu wanda bai san ka ba.
Wallahi ko.
Wallahi babu wanda bai san ka ba.
Wallahi ko wanda sai dai an ce shago na ba bai san ni ba.
Iri an ce Autan Ɗan Bunza.
Sai dai an ce
Di yaƙin da kai, di yaƙin da kai.
To wani ai bai da fara kalla ba.
Eh, to irin dan kallon dan yau.
Yau to.
Ko dan kallon ban waya.
To a haka ne mu je haka.
Auta.
Eh.
Ba za mu dan taɓo kafin mu tsunduma cikin shirin Ka'in da Na'in. Auta yana da matasa. Kuma na san Auta kayi yaƙi. Bayan yaƙi ma kayi raini matasa a wannan harka ta dambe, wanda yake a yanzu dole a yi alfahari da kai a wannan harka ta dambe. Alfaharin ku da nake nufi shine babu wani ɗan dambe wanda za a ce yanzu ya kai Autan Ɗan Bunza matasa a wannan harka ta dambe. Kafin mu tsunduma mu je wasan da za a fafata gobe Ladi a wannan gidan dambe Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Wai kaga ci gaban da ake ciki a harkar na ta dambe yanzu, kaga ci gaban da aka kawo, kuma kaga ci gaban da ake da shi. Ko? Eh, kana ganin akwai wani ƙari wanda in an bi wannan ci gaban a wannan harka ta dambe, wasan na dambe, don muna so wasan ne ya wuce matsayin da yake yanzu, ya kai wani matsayi wanda kila a duniya za a iya cewa dambe dambe dambe, wanda muna fata nan gaba damben ta shiga gasa ta duniya a wannan harka. Me kake ganin za a ƙara a wannan harka ta dambe?
Abin da za a ƙara shi ne, ita dambe abu ne kashi uku zuwa huɗu da in kana jin shawara, mutum mai ɗaukar shawara yana ci gaba. Ko duk wannan hanya ta ɓace mai aka gyara mai, in dai ya bi ta za ta iya zama mai alkhairi ko ba. Amma kuma a cikin mutanen namu ba kowa ba ne ke ba kowa ba ne zaka ce ya gyara dan ya gyara gyartuwan shi, ya ake cewa ba a rayuwa.
Gyara kayan ka bai zama sauke mu raba
ba. Kowa ba ne zaka ce ya gyara ya gyara ba. Wani na ganin kuna tsaye shekaru ɗaya, kuna tsayi ɗaya, kuna da wayo ɗaya, kuna buga wasa wuri ɗaya, ka ba shi shawara ya ɗauka, ba zai yi ba gaskiya. Ba kowa ba ne ke ɗauka haka ba, amma in dai an gyara za a ga ci gaba sosai.
Idan muka zo wannan harkar da ta dambe, mutum uku ne suke yin ta. Na farko su 'yan damben kansu, ko sannan ƙungiyoyin damben, ma'ana masu gidajen dambe, mutum ko in ce mutum huɗu kai. 'Yan damben kansu, masu gidajen dambe bi kenan, ko 'yan kallo masu muku alheri uku kenan, ko sannan mu 'yan jarida masu watsa wa duniya wannan wasan su kalle shi a duniya. Su waye kake gani, ta ina za a dafa a haɗa hannu da ƙarfe domin wasan ya kai wani matsayin da muke magana yanzu?
Ita dambe ta ɗauko asali ne tun kafin a haife mu ake yin dambe. Mun taso mun ga iyayen gidajenmu suna yin group dambe. Duk da ita dambe ɓangaren ba zai yiwu a ce duka arewa, a ce arewatawa duka a haɗe, iya arewa ɗin nan duka a ce a kansa haɗe ki, ba zai yiwu ba. Dole ka samu wani da wani ba a shiri, wani da wani ana gaba da wani bai san me haɗa ba, san me haɗa ba ko ba gaba. Amma a cikin arewa akwai in group group da yawa, za ga yan dambe da yawa a cikin arewa, za ga kansu haɗe da wancan da wancan haɗe, wani za ga gargaji sai abokin shi a haɗe ko ba gaba. Za a taso in group tun muna yara, za mu taso mun san juna, mun san abu, muna kare kanmu mutuncin mu, za a kare mu, zan kare mu mutuncin kanmu. Idan na yi abin da ba shi ba ne, za ka zo ka same ni ka ce ba daidai ba ne ba. Ni ba wai sai abokanai na ba ko iyayen gidaje na ba, yara na ƙasa da ni ma Idan ne abin da ba shi ba ne suka ce gaskiya abin da kai ba mu ji daɗi ba, zan ce to zan gyara, dan Allah ku haƙuri, wallahi kuma ta zauna kenan. Yaro na ƙasa da ni in ya zo cewa ne abin da aka yi jiya ban ji daɗi ba, wallahi za a gyara, kuma za a gyara, kuma ta wuce, ta wuce kenan. Wallahi to haka zaman tare yake.
Idan yanzu ka duba auta, za ga harkar damben nan akwai, za ga da yawa za ka ga 'yan dambe, ko da ke yanzu wannan an rage shi, shine a karɓi ɗan dambe ya karɓi kuɗin ƙungiya ya fece, an rage wannan ko ana yi har yanzu?
Kai, gaskiya ba a yi.
An rage.
Ba a yi.
Idan ka duba wannan abubuwan sun gyaru sanadiyan kuma ɗan faɗakarwa da ake wa 'yan damben da sanarwa da kuma su kansu 'yan masu gidajen damben, za ga suna da kyakkyawar alaƙa. Za ga san abun kunya ne ka ci min kuɗi ka gudu, ka dawo ka ga ban ma magana ba, ka tambaye ni ma in ƙara maka, ka ƙara guduwa, ai gobe dole za ka ji kunya ka ƙara cin kuɗi ka gudu. Wannan kyakkyawar alaƙa da masu gidajen dambe da 'yan damben ya sa 'yan damben su kan sun rage su karɓi kuɗin ɗan ƙungiya su gudu.
Gaskiya yanzu ba a yin wannan abu.
Yau wato kana ganin kuma a harkar damben kacokaf, idan ka ɗauko nausawar, me kake gani za a cire ko kuma a ƙara domin damben ya ƙara
Gyara ɗaya ne zuwa biyu, daga ɓangaren gurma, daga ɓangaren arewa, daga ɓangaren kudu, a gyara, ko ba ka ba mu gaba kiɗan mu mu haɗa kai mu gyara sana'ar mu, ko ba ka ba? Yaro ƙarami ya dinga jin maganar na sama da shi, na sama da yaro, idan yaro ya ga hango abinda babba ya bai daidai bai ce masa a gyara, a gyara. Idan na sama da yaro ya gani a yaro ya abin da ba shi wani ce a gyara, a gyara, a zama tsintsiya ɗaya tafiya ɗaya, ko ba ka ba? Yana da kyau abin da ka so kanka na alkhairi ka so dan uwanka, ko ba ka? Mu dai gaskiya mun taso muna yara muna cikin namu, amma in dai magana ai buce ta mu wani hasara ko wani abu na a'a, saboda mu mun taso cikin manya ne, an rene mu da jin daɗi, mun horu sosai. Wallahi bi da haka ba za mu yi cutar yaro ba, wallahi, kuma ba a cuce mu ba, wallahi.
Auta, ka samu reno a hannun magabata wanda ka taso a hannunsu, kai ma gashi yanzu ka reni matasa. Bara mu zo ga yawan yaranka a harkar dambe. Kana ganin yaranka yanzu da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kana ga za su kai nawa?
Wallahi Allah ni ba zan iya cewa ga iya kai yaran da nake da su a nan ba, amma dukansu ko ina suke, da wanda na sani da wanda ba sani ba, dukansu ina musu fatan alkhairi a rayuwa, ko ba kuma Allah ya ciyar da kowa ta hanyar da yake son ya samu, Allah ya ciyar da shi hanyar alkhairin shi.
Auta, kusan damben nan ɓangare uku ne: kudu, arewa da gurmaɗa. Ɓangaren kudu suna nan, ɓangaren gurmaɗa suna nan, ku jama kuma kuna nan. Me kake ganin za a iya zama an zama tsintsiya maɗauri ɗaya a wannan harkar dambe, wanda in an taɓa ɗan gurmaɗa, ɗan Jamus ya ji kamar an taɓa shi, idan an taɓa ɗan kudu, ɗan gurmaɗa ya ji kamar an taɓa shi, idan an taɓa ɗan Jamus, ɗan kudu ya ji kamar an taɓa shi?
Haka ba ta taɓa yiwuwa ba.
To.
Da a ce dambe a hannun gwamnati yake, da shi ne haka za ta kasance, saboda idan kai abu in ka taɓa ɗan uwanka ɗan dambe ma'aikaci, za a yi shari'a da kai, to shi ne wannan. Amma idan ka duba za ga ɗan dambe da ɗan dambe, idan kuna shiri dukan ku ɗan dambe a arewa, za ga ɗaya da ɗaya ba a shiri, baka san abin da ya haɗa su ba, ko ba wannan wani ba za ka danne mai haƙƙin shi ba, dole ka bar wani ya ji ajin, saboda mu ɗan dambe, ni ɗan dambe ne ba mu da kaina ba, mu ɗan dambe muna da renin wayo gaskiya, saboda wani daga lokacin da ya ga ya fara zama wani, ya kai matakin da ya taka mataki da ya sai dan samu ɗan canji ko ya yi wani ɗan suna, Ya suna ina so bi, sai ya ɗauki kanshi da kowa ɗaya.
Ya fara ma ɗan tashe.
To ba a haka, ita rayuwa ba haka take ba, ko ba haka ba? Shi ita kasuwa ana yin ta ne da rashin ta da kwashi da rashin samu da samun ta, duka ƴan dambe mun riga mun saba. Mun tun muna yi ba ma samun komai. Ni ban taɓa sa a rayuwar duniya ba zan yi dan ban samu 200 ba, wallahi ban taɓa sa ne ba, saboda akwai wani mai gidana ya rasu, Allah da kanshi Allah gafarta mai, Hassan Tuba, mai gidana ne, yare ne ya lokacin ina yaro ƙarami ya sa ni wanki, na gaza wanki mai kayan ba su fita ba, sai ya ce insha Allah rabbi ko soro ba zan buge ba.
To.
Yanzu ni a wata dan za ka kalle ni ka ce ko soro ba zan buge ba, dan Allah sauro ba.
ka ko ni ba Da ba zan buge sauro.
Ka Kuma yanzu kaga ina fi ƙarfin buge sauro yanzu, ko ba ka ba? Bi wanda suka girme ni sun fi ni na hau zara ta kai mun a nan, abinda mu muka yi a nan mu ba za ta mu ba za mu shi ba. Dan idan aka ce abinda mutum yayi a dambe a yi mai, in aka yi min ni ba zan ɗauka ba, gaskiya ba zan jure ba, hakura zan yi, magana Allah.
Autan ɗan Bunza, yanzu in aka kalle ka za a ce kamar kana sonsomi ko in ce shiri na barin wannan harka ta dambe, haka ne?
In case.
Kila za a ce kila wasu 'yan shekaru kaɗan masu zuwa ko su 'yan lokuta kaɗan masu zuwa, Autan ɗan Bunza kila zai tattara ina sana sai dai ya bawa yara. Akwai wanda idan Autan ɗan Bunza ya tafi damben nan, ya tafi da fushinsa?
Dan dambe?
Eh.
Wani tafi wani ya tafi In na bar dambe wani ɗan dambe ya ji haushi na ko kuma ni in tafi da haushin wani.
A'a, ba haka nake nufi ba. Wanda ka tafi da haushin wani, haushi abin da nake nufi da yauwa, wanda kila ya buge ka ya ma wani mummunan kisa har ya zuwa yanzu Autan Ɗan Bunza bai samu ya rama ba.
Ok, in tafi ina son in buge wani ban buge shi ba har na bar dambe. Eh. Ya kama eh.
Ko kuma ya buge maka wani aboki wanda abokinka ne kud da kud, kana burin ka rama masa ba ka rama masa ba.
Eh.
Kuma gashi kila zaka bar damban, kila kana shure-shure na barin damban, ko kuma dai lokaci ya ishe ka.
Eh.
Waye kake ganin cewa yanzu kana tunanin in ka bar dambe ka tafi da tunaninsa?
Eh. To, salamu alaikum. Ƴan kallo, kuna ji kuma kuna ji kuna kuma kuna gani.
Eh.
Daga baya ya kamata a ce a tun a baya na yi nazarin wannan cewa in je in ana fira da ni in fito in ga duniya cewa in na bar dambe ban buge wani ba na ji haushi.
Mm.
To akwai ciwon da idan yana zuciyarka dole sai ka danne shi.
Mm.
Saboda ciwo wani abu ya dame ka a zuciyarka fito ka furta shi a duniya ma a duniya da sani ba ai bai dace ba.
Mm.
Bai kamata ba tunda muna ƴan adam ya kamata mu dinga ɗaukar kaddara da kuma ya dinga faɗa muna. To idan wani yaron wani babban ɗan dambe ya buge ni, to ni kuma na buge mai gidan shi.
Mm.
Idan wani babban ɗan dambe ya buge ni, yaro na ya buge shi.
Mm.
To saboda haka ni bani da bashi a dambe, magana Allah wallahi ba bashi.
Mm.
Idan ka buge ni kana takama da ka buge ni bula gaza rama, to yaro na ya taso ya rama mu. Ka gani kuma ai ni kuma na huce. Ko ba haka ba?
Kana nufin kenan ko baka buge mutum ba dai yaron ka ya rama maka.
Yauwa, to ai na aihuwa, ni aihuwa ta mun komi wallahi, ta mun rana.
Eh. Yanzu a wata ɗan a yaranka, na taɓa yi maka wannan tambayar, zan sake maimaita maka ita.
Eh. Eh. Ina jin.
A yaranka bayan Ramadan,
Eh.
yanzu wa kake ganin ya taso ya ɗauko hanya
Eh.
na ƙila ba ma wai kai kaɗai ba, ba Autan Ɗan Bunza on personal ba, arewa gaba ɗaya.
Eh. Ba wai ya cin mun ba, arewa gaba ki ɗaya zama number one ko kuma eh.
Eh, a'a, a'a, ba haka nake nufi ba. Ya ɗauko sharewa arewa hawaye, waye kake ganin a yaran da kare na wanda kake ganin yanzu ya ɗauko hanya ta sharewa arewa hawaye, ba wai a Autan Ɗan Bunza fasa a ce a'a zai share min hawaye ba, a'a, arewa gaba ɗaya.
Eh. Ita fa magana arewa da kaji ana faɗa arewa dambe.
Mm.
Arewa wallahi addu'a ce ake mana tun sis ake mana.
Eh.
Idan alhazawa suka je Saudiya, idan za su baro Saudiya, manyan-manyan malamai na duniya cewa suke ayo arewa addu'a za su dawo gida.
Mm. Eh.
Arewatawa kenan, duk wanda ya je can in zai dawo haka arewa za a ce mai ya zai dawo arewa.
Mm. Eh.
To saboda haka muna godiya kuma muna godiya, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Amma wai magana in ce ga mutum ɗaya wanda zai iya sharewa arewa haushi, ai suna da yawa. Ƴan dambe nawa ne ƙasa da ni wa'anda suna ganin masu warina ne amma kuma ba su kai ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda na riga su sanin sana'a, na biyu sanin ya sana'a nan take, ya ake guduwa, ya ake gudanar da ita, ko ba haka ba?
Mm. Eh.
Amma in dai share arewa hawaye ne, arewa wallahi arewa ta suna share ɗan kallon hawaye sosai.
Mm. Mm.
Wallahi yara kankana ga su nan ma, to in na ce ba an fito in ce wane da wane da wane, ai na yi tugu kamar na yi abin da wani ba in wani zai ji bai ji daɗi ba.
Mm.
Amma arewa arewa ce, in tsaya ɗaya a maɗaurin ki ɗaya haka muke. Wallahi za mu ɓata ƙasa iyalan mu, kowa ya gan mu ya san mu ne.
Yanzu akwai Alhassan ya taso, akwai Autan Mamman, akwai Jiniyo Ramadan, akwai Ayi Kullum, akwai irin su wannan yaron wanda yake nan Bahagon Ramadan.
Eh, eh. Akwai Bagon Ramadan, akwai Salaka, akwai Aljanan Ali, Shafan Bagon Musa, su Bagon Ramadan ƙarami, ɗan daba 1, ɗan daba 2, Najib Garkuwa, autan ɗan Bunza, autan auta, Sola, ga su sha aike, kutumar su Shamsu su waye.
Eh, Bahagon Ramadan. Eh, akwai Salaka Bahagon ɗan Najeriya, su Aljanin Alƙanin Bello, su Aljanin Bahagon Nasarawa. Eh. Eh. Akwai dai matasa da yawa, akwai matasa.
Wani ba zan ce ba.
Yanzu kana ganin nan waɗannan matasan da ka lissafa min yanzu, kana ganin akwai wasu ɓangare gudu ma ɗauko kudu wanda kai ganin za su iya tarwatsa ku a yaƙi?
Matasa banda a jajen sama sama ai. Eh. Su tarwatsa, eh, su tarwatsa arewa da yaƙi, a ce sun ci arewa da yaƙi, ba zai yiwu ba.
Eh. Eh. Eh, sun ci arewa da yaƙi.
Arewa a wanda na gaya ma a ce da su iya kaɗai za a yi gadaga da gurmaɗa.
Eh. Eh.
To idan an ɗauki na miya mu kuma yi ibu na gashi.
Eh.
Idan kun fahimci abin da nake nufi, shi in kuma bai fita ba muna jiran ku a comment. Kai ka san me nake nufi ai. Ka san me nake nufi.
Auta bara mu gangaro eh.
Idan za a yi 50-50 a yi biyar biyar.
Eh.
A wayan da na gaya ma a yi biyar biyar da gurmaɗa da su ɗin.
Eh. Eh.
Wallahi idan aka ibu na miya ya ibu na gashi.
Sai kun ɗebi na gashi.
Wallahi kai ka sani to kan me za a fasa. Idan an ci ɗaya za mu ci biyu, idan an ci uku za mu ci huɗu.
Eh. Yanzu bara mu gangaro kan wasan da za a fafata gobe Ladi.
To, da za a yi dambe gobe?
Akwai Autan Mamman Mashe
Autan Mamman zai dambe da shi da Bago Alkawo.
Da Bahagon Alkawoji.
Muna da kisa ɗaya.
Kana ganin har ka ba da kisan?
A? Na gaya ma muna da kisa ɗaya.
Akwai Sha'ake da dogon sarƙa.
Sha'ake zai dambe dogon sarƙa.
Eh.
Za mu yi kisa biyu. Mu je, mu je.
Kisa biyu. To ka nufin gurmaɗin ba su kisa ba kenan?
Mu je mana ka ta gaya mun.
Akwai dogon ɗan Ladi na Geza, ɗan Aliyu.
Dawa da ɗan Aliyu mun yi kisa uku.
Eh. Ɗan Aliyu fa yanzu ai lokaci ya ishe shi. Ba ka ganin shi yaron kuma yana tasowa yanzu?
Aliyu to ce mu aka yi Aliyu shi tsaye zai a buge shi. Zaki ba aka ce ma bola uba zaki ya kai zaki.
Ga kuma mashaki a wata, ga kuma sha'aiki a kasu na Mamman.
Shi sha'aike.
To.
Shi sha'aike na ce masa a sha'aike wannan mugun nufin naka ka ringa rage shi. Ya ce a shi ba zai rage ba sai dai.
Ai kowa yana nuna nashi ne a ciki. Shi kuma nashi ne ba fitowa waje ba, ya ɗan fito waje ne kaɗan. Ba wai nunawa yake yi ba ko ba gaba. Duk wani ɗan kake nan shi kana neman ɗan nan baka, wallahi wani ma bai iya bije ka mutu ba. Ko ba gaba. Amma shi yana da neman sana'a shi a waje kaga kana gani na faɗa. Ba faɗa yake ba, shi a wurin sana'a shi yake jajircewa ya nema. Ko in baka zama shege a sana'a ka ba za ka zo wuri a ce an san ka ba. Ka zama shege a sana'a, ka jajirce, ka kware. Yawa shine za ka je wani wuri ma a ce an san ka.
Yanzu wannan damban da aka lissafa mun guda uku.
Kisa uku za mu yi arewa.
Kisa duka kana nufin are gurma da ba su kisa ba.
Duka mun yi kisa Suwa?
Suna fa jin ka fa. Su gurma ɗan.
To kuma
Wallahi suna jin ka. Yanzu kana nufin ba su kisa ko ɗaya ba gobe?
Duka mun yi kisa uku. A wata Mamman zai buge Bagon Alkawoji. Aliyu zai buge Dogon Ɗanladi. Da ake zai buge Dogon Saka. Las.
Wannan ajo ne na 'yar mage.
Ajin 'yar mage ne.
Ajin 'yar mage ne. Wani fata za ka yi masa?
Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Kudu, arewa, gurma da duk wanda za a yi bikin shi. Muna mai fatan alkhairi kuma muna kawo gudunmuwa sosai, ko mu ba mu tuɓe mun yi dambe ba, muna sawa a yi, muna kawowa, kuma muna sa yara a yi, kuma muna faɗa cewa a gyara dan gaba. Muna sa kowa a hanyar da in ya samu zai taimaki kanshi, ya taimaki iyayen shi. Salamu alaikum.
Masu kallo, kamar yadda kuka sani da kamar yadda kuka saba a gabatarwa ta nace muku sunana Aliyu Muhammad, kuma ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. A watan dan mun zake nan mai matasan dambe muka tattauna da shi a wannan shiri namu, shirin da muke lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Ku bibiye mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X, wato Twitter kenan, domin kallon irin waɗannan katattun shirye-shirye. Masu kallo,